Za ku ji cewa ƙasar Ghana ta sa wa 'yan Najeriya takunkumin shiga ƙasar domin gudun 'yan Boko Haram da suka ɓalle daga prison ɗin Kuje. Mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Baba Yakubu da kanin labarai.
To baban da adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin makamai mai linzami da Rasha ta kai akan wani bene a garin Chasiv Yar da ke gabashin Ukraine ya kai 30 a jiya Litinin. Kwamitin majalisa da ke binciken tarzoman ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a zauren majalisar dokokin Amurka zai saurari shaidu a yau Talata da ke da alaƙa da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayin 'yan mazan jiya da tashe-tashen hankula a yayin da suke yunkurin hana tabbatar da nasarar da Biden ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020 akan shugaba Donald Trump mai ci a lokacin. Kana Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a ranar 15 ga watan Nuwamba ne ake sa ran yawan al'ummar duniya zai kai biliyan 8, inda ƙasar Indiya za ta maye gurbin China a matsayin ƙasa mafi yawan jama'a a duniya.
Kanin labaran kenan. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa hukumar shige da fice a ƙasar Ghana ta baiwa jami'an ta umarnin ƙara saka ido akan iyakokin ƙasar saboda hana 'yan Boko Haram da suka tsere daga gidan yarin Kuje na Najeriya shiga cikin ƙasar. To ko me masana tsaro ke cewa?
Baki suka shigo haka suna bidan wurin kwana, masu gidaje su kuma su sa hankali, ba batun kuɗin ba ne, because wasu dai nasu ne kuɗi kuɗi kuɗi, ba su san inda suka fito ba, wani aiki suke yi ba, wani tambaya, a dai karɓi kuɗi.
Yayin da damuna ta fara kankama a jamhuriyar Nijar, farashin takin zamani na ƙara tashin goron zabi sanadiyar yaƙin Ukraine da Rasha.
Nan inda muke muna jiran inda Allah za shi da mu, yanda gwamnati za shi da mu. Amma in mun ga abun ba rawa ba tuma sai mu bari, tunda ba ka yin noma rani ko na damana dan kai asara, dan dai kai kana son ka ci da ɗan Nijar.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.